Wannan shi ne 'yan tawayen da suka shigo ƙasar Burkina Faso ranar da Ibrahim Traore ya tafi ƙasar Rasha. Suka zo za su kashe mutane kuma za su kashe sojojin Burkina Faso. Amma da haɗin gwiwan sojojin China da Rasha da kuma Burkina Faso suna da sanin cewa wayannan mutane za su shigo. Akwai sojoji a ƙasa, akwai drone ana amfani da shi a sama, aka ringa musu lugudan wuta sanda aka kashe su gaba ɗaya, aka ci nasara a kansu. Amma wannan 'yan iskan gidan rediyo da talabijin na Turawa, BBC da RFI ɗin nan, su ne suka ruwaito cewa Burkina Faso suna kashe 'yan ƙasansu har 139, ba su yi musu komai ba. Human Rights su ne suka ruwaito cewa wai Burkina Faso suna kashe mutanen ƙasansu. Wannan kuma labarin ba gaskiya ba ne, babu gaskiya a cikin wannan labarin, ba gaskiya a cikin wannan labarin. Na sha gaya muku cewa su wayannan Turawan suna amfani da propaganda ne, suna yaɗa labarin jita-jita saboda ku ku yarda ku tsani shugabanninku. Kamar abin da yake faruwa Niger. Niger Turawa sun sa ku a gaba ba komai ba ne saboda mai shugabanninku suna so su yi muku wani abu wanda za a kawo ci gaba na ƙasa. Suna so su gyara ƙasa, suna so su zama da cewa ƙasanku ya tsaya da kansu. Apart from yanzu kuna da mai Niger, kuna da gold, an samu gold a Niger, an samu uranium. To me kuke buƙata? Allah ya ba ku arziki, Allah ya ba ku mai, Allah ya ba ku gold, Allah ya ba ku uranium. To me kuke buƙata? You understand? Abin da kuke buƙata shine ku yi biyayya wa shugabanninku, ku bi shugabanninku sau da ƙafa. In sha Allahu ko kuma za ku ga alheri, za ku ga alheri mai yawa in sha Allah. Duk wani labarin da Turawa suke kawo muku, ku watsar da shi, ba sa son ku. Ba wanda yake son ƙasan shi fiye da ɗan ƙasan shi. Shi ne kawai. Ƙasan Afirka na ɗan Afirka ne, ƙasan Niger na ɗan Niger ne, ƙasan Burkina na ɗan Burkina ne. Haka ma ƙasan Mali na ɗan Mali ne. To, kaman mu da Ingila ta raine mu da muke amfani da dimokuraɗiyya, in kun lura da wanda suke supporting, wanda suke goyon bayan gwamnatin Tinubu, yawanci za ka ga ba sa tare da Ibrahim Traore. Saboda Ibrahim Traore yana yawan maganan cewa dimokuraɗiyya ba su kawo ci gaba ba, mulkin soja ne ake samun ci gaba, kuma gaskiya ne. Amma suna nan za ka gan su a Twitter, a Facebook suna yaɗa jita-jita wai Ibrahim Traore baya ba da dama mutane su faɗi albarkacin bakinsu, babu freedom of speech, ya ƙi yadda a yi zaɓe, babu zaman lafiya a ƙasan shi saboda waƴannan 'yan dimokuraɗiyya ne masu yaɗa labarin jita-jita. Kar ku yarda da wannan labarin su. Wallahi ba gaskiya a cikin labarin nan. Ƙarya ne kawai, neman cewa su ɓata gwamnatin Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ya ce waƴannan mutanen Turawan su ƙoƙarinsu su ga cewa suna ta yaɗa labarin jita-jita saboda matasa su yarda da maganarsu. Suna amfani da BBC, suna amfani da RFI, suna amfani da gidan rediyo su da talabijin su ringa yaɗa labarin yadda za su ɓata maka suna. Idan mun iya tunawa, haka suka yi amfani da Gaddafi. Shi Gaddafi ta labarin ƙaryayyaki ne har muka yarda. Ba zan taɓa mantawa ba, 2008, 2007, lokacin da za a kashe Gaddafi, aka ce Gaddafi yana kashe mutanen shi, ya ƙi sauka a kan mulki. Wallahi lokacin tun ba na yarda har na zo na fara yarda. Amma yanzu na gane cewa wannan shine weapons, shine wani abun da suke amfani da shi na isar da saƙonsu, labarin ƙarya, propaganda, saboda mutane su yarda da shi. Na gane duk wani magana, duk wani labarin da ya fito a gidan rediyon Turawa ne, in dai Turawa ne ba na yarda da shi. Yauwa, sai dai in ji amma ba zan yarda da shi ba saboda na san labarinsu a cikin kashi 100, kashi 90 ƙarya ne, kashi 90 jita-jita ne, kashi 90 ra'ayinsu ne, duk ra'ayinsu ne yadda za su ga cewa sun kawo rashin zaman lafiya, sun gwara mu, you understand, mu tsani shugabanninmu saboda me? Ai ba sa son Afirka. Ba sa son Afirka. Yauwa. Ba sa son ƙasar Afirka. Akwai wanda ya fi ka son ka ne, kanka ne? Babu wanda ya fi ka son ka sai wani wanda yake Turai, wanda ya zo ya mulke ka, ya kashe ka, ya ɗaura bakinka da kwaɗo, ya ɗaura ƙafafuwanka da sarƙa, ya kai ka ƙasan shi, ka je kana noma, ka je yana aikinka, ya mai da kai bawa, ya mai da kai bayi, ya zo ya ci mutuncinka, ya yi maka duk abin da ya ga dama, ya zo ya kwanta ya yi fyaɗe wa 'Yan uwanka, ya yi fyaɗe da matanku, ya musu fyaɗe. You understand? Yanzu akwai yanki a ƙasan Ghana, za ka gan su farare. Yawanci Turawa ne suka yi fyaɗe wa iyayensu. Akwai ma a Najeriya can wuraren Calabar, su ma yawanci Turawa ne suka je suka yi fyaɗe wa 'yan uwansu. Shine wai zai ce wai yanzu yana son ka. Haba, ya kamata a ce mu gane, mu yi wayo cewa wayannan Turawan fa wallahi ba za su taɓa son mu ba. Sai dai su ringa kawo mana labarin jita-jita. Kar ka yadda duk wani labari da ya fito a gunsu ka yarda da shi. Kaɗan ne za ka yarda da shi, amma mafi yawa ka watsar da shi kawai. Ka ɗauka cewa wannan wani amfani da shi, wani kafa ne suke so su ga cewa sun tallata manhajansu saboda mu mu yarda. You understand? Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin ya danna mana subscribe. Idan yana neman videos ɗinmu makamanci haka, ya je ya danna mana subscribe na YouTube channel ɗinmu. Insha Allah in ka danna subscribe, za ka ringa kallon videos ɗinmu akai akai. Za mu ringa sakewa duk lokacin da muka saka, za a sanar da kai insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Amin.